بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratun Naba'i. Wato Suratun Naba'i summiyat kenan ko hadhihi sura bi suratin Naba'i liwuqu'i lafzi, saboda aukuwar lafazin annaba'u, wato labari, babban labari. Fi fatihatiha fi qawlihi ta'ala amma yatasaalun 'anin naba'il azim. Wa huwa, a taƙaice dai wannan abun, khabaru sa'a, labari ne na alkiyama, wal ba'ath, da maganan tashi. Kowa ya san tashi, muna kwantawa bacci muna tashi. Irin yadda muke tashi dan to haka ranar alkiyama za mu taso daga kaburbura, kuma sai abin da hali ya yi. Za a zo a bincika mutane ɗaya bayan ɗaya. Allazi yas'alu nas, wanda mutane ke ta tambaya an wuqu'ihi, aukuwansa. An ce in an mutu za a tashi. Kullum mutane, musamman kafirai, tambaya suke yaya za a yi mutumin da ya mutu ya tashi. Sun manta halittarsu aka yi daga babu. Wanda ya halitto daga babu yana da iko maido da abin da ya halitta aka ga misalinsa. Waradat Tasmiyatuha fi ahdi sahabati radiyallahu anhum. Kiranta ya zo a zamanin sahabbai. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala unzilat suratu Amma yatasaaluna bi Makkah. Awradahu as-Suyuti fi ad-Durri. Juz'i na 7, shafi 389. 89. Shi ne takwas na dauna ce? To takwas. Wa azzahu li Ibn Mardawaihi. Ya jingina hadisin ga Ibn Mardawaihi. To kuma dai me ke akwai Suratun Naba asalin sunanta. Kaga wanda yake karatun Alkur'ani in ya zo larabci a ruwan sanyi zai same shi. Akan yanka labari sai ce ka tsawa labarin suna. Qiti'a min al-khabar, a yanko labari a baka labarin wata yar kissa ce to labarin nan ba shi suna. Shi a kaga ai surata Naba in ka kalle ta labari ne daga farko zuwa ƙarshe. Shikenan sai aka mata suna da Annaba saboda muhimmiyan kalmar da take ciki. To kai ma haka zaka samu wani ƙashin baya a magana. Hasali yi wa abu suna ya danganta yadda ka fahimce shi. Abinda baka fahimta ba zai wahala kai masa suna. Ala ayyati halin, Suratul Naba wa hiya 40 aya. Mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, saƙon da take isarwa al'umman Annabi Muhammad gaba ɗayansu, al'umma ummatul ijaba da ummatul da'awa duka ta sanar masu. Bayanu ithbati anna risalata wal qur'ana haqqun. Bayanin tabbatar da jakadanci, ma'ana saƙo, risala gaskiya ce, kuma alƙur'ani gaskiya ne. Wa anna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama liyuballighahu lin-nas. Kuma Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu don isar da alƙur'anin nan zuwa ga mutane. Haka ya zauna yana karantar da su dare da rana har aka gama alƙur'anin da tafsirinsa. Wal istidlalu bil mahsusi ala al ma'quli. Sannan ainihin kafa hujja ainihin da abun da ake gani da taɓawa akan abun da ba a gani. Wannan abu ana ganinsa ko ana jinsa, a yi amfani da shi domin a san wancan wanda ba a faɗe shi ba. Wannan shi ne maganan malam. To sai i buɗe shi ko mai daɗa bayani. Baka ice ba da ati sura, gaskiya ne. Sura ta fara bi su'alin muthirin littahwili wal isti'zami. Da tambaya muthirin littahwili, mai tada tsoro, wal isti'zamu, da ganin girman abu, girmamawa. Wa tadkhimil haqiqa, da girmama gaskiya, allati yaktalifuna alaiha, wanda suke ta cece kuce a kanta. Wa hiya amrun azimun, kuma ita wannan gaskiya wani lamari ne mai girma. La khafa'a fihi, babu ɓoyewa a cikinsa. Wala shubuhata, bai da shubuha mai rikitarwa. A sarari yake, lailuha kanahariha. Wa yaqibu ala dhalika bitahdidihim, ya biyo kan wannan da gargaɗinsu. Yawma ya'lamuna haqiqatahu, ran da za su san gaskiyan wannan lamari. Thumma banda wannan labarin yulaffitu siyaqu, siyaƙin sai ya koma al'anzara, ya ja hankulan masu kallo, al'anzara kallo ila adadin min al-mashahidi, Adadi na dalilai. Ana ganin su wal haqa'iqi da haƙiƙanoni ya tamassalu fi khalqil ardi, suna nan wajen halittar ƙasa. A cikin ƙasar nan akwai abubuwa. Wa irsa'il jibali, da kafa duwatsu a anda suke. Wannan musamman wanda suke zaune a wurin duwatsu suna kallon ajaib. Wa khalaqa dhakara wal untha, ya halicci mace da namiji. Wa khalaqa al-laila sakana, ya halicci dare mahuta. Sunan wani a wata anguwa lokacin hutu. Wan nauma rahatan lil abadani, bacci ainihin hutarwa ne ga jikunkuna. Ko ƙarfe in aka gurza shi aka gurza shi sai ya fara wani rikici, ana barinsa ya huta, in aka ɗora sai ka ga ya miƙe. Wa amanan, da aminci. Hutun nan yawaita shi ne yake matsala. Komai in ya wuce iyaka zai zama matsala. Ko abinci ka ci ka tsallake iyaka, abinci nan sai ya zama matsala gare ka. Wan nahara sa'yan wa ma'asha, kuma haka Allah ya halicce ne wurin aiki sa'ayan, mazirga-zirga na yin kara kaina, neman yadda za a rayu, a kafa yadda za a rayu. Wa khalaqa samaa, wannan duka rububiyya ne, halitta ne na Allah ta'ala. Kuma Allah nan shi halitto sama wa shamsa da rana da ake gani. Wa inzalil matar, wa inzalal matari, da saukar da ruwa, ruwaye ko ruwan sama, wannan ba wal basatina. To ka duba ina, to meye na mutum, ina na mutum a nan? Babu. Ina na gwamnati? Babu. So da kanan kayan Allah take wadaƙa a ciki. Da dama akwai mutane masu wadaƙa da dukiyar jama'a, amma ainihin makomansu wuta. Thumma ta'udu, daga nan surar ta koma wata tahaddathu an mashhadil qiyama. Tana maganan ainihin mahalartan alƙiyama, maganin ƙiyama, ga ƙiyaman ka annaka taraha. Wal ba'atha, da tashi. Kana iya suranta shi ga mutane kwankwance. Ko yau wanda ije makabarta ya ga inda aka kwankwantar da mutane ta dama. Kwanciyar bacci. An sa su da ala millati rasulillahi au ala sunnati rasulillah. To wayannan mutane yaushe za su tashi lokaci yayi? Nan an da suke nan za a tashi. Wa yasifu jahannama, ya zo ya siffata jahannama. Wa ahwalaha, da halayen irin nau'inta, wa azabaha, da azabarta. Wa juhuda ahliha, da taurin kan ‘yan jahannama. Wa takdhibahum bi ayatillah. Thumma tasifu na'imul muttaqina, sannan ta ambato mana ni'imomi masu takawa, masu da'a, masu biyayya fil janna. Wa sunufat takarimi, da nau'in karamci da za a yi masu. To dai sura wa khutimati sura, sura ta karkare bi mashhadin jalilin, da wani mashhadi, wani abun kallo mai girma fi yawmil qiyama wa yawma tasafful mala'ika. A rana ce da mala'iku za su yi saho saffa. Wa yashhadul haula, za a ga tashin hankali nan kiri-kiri. Wa yulka kulla insanin jaza'a amalihi, za a riskarwa kowanne mutum sakamakon aikinsa. Na. Eh? Ina wa yashtaddul haula ko? Nace wa yashhadu ko?
Wa yashtaddu al tsoro zai yi tsanani. Wa yalqa kullu insanin jazaa amalihi. Na'am.
Juhudi ahliha wajen juhudi ahliha a can ne ko tun a duniya?
Eh? Eh. A nan a filin kiyama ne. Ta tahaddasu an mashhadil qiyamati. Wannan a lahira ne. Tun da kaga ga mashhadul qiyama, ga ba'as, ga siffan wuta, ai haka ta tara su. Wannan tana magana ne filin can, ba ga an yi abun kashi kashi ba.
Tun jahannama ma ai sun yi jayayya.
A filin dai alkiyaman.
Nan ne.
In musu ne a duniya ake bauta yi. Amma a lahira ai ba taurin kai. Ɗan wannan ne. A duniya ake taurin kai. To haka. Wannan shine saƙo a dunkule da ke cikin sura. Yanzu sai dai a daɗa gyara zama ga yadda bayanin yake, kuma Allah ya sauƙaƙa mana shi, ya ganar da mu shi, kuma ya zame mana wa'azi wanda za mu amfana duniyarmu da lahiranmu, ya canza mana rayuwarmu daga wani hali ya maishe ta wani hali irin na musulunci. Aya ta farko, amma. Amma ma'ana daga menene? An ayyi shay'in. Wa quri'a bi ziyadati ha isakati, wani lokaci ana sa ha usakati. Yatasaaluna, suke ta tambaya. Yas'alu ba'dhum ba'dan, a quraishan ba'dan, yas'alu ba'du quraishin Quraisha. Ana ta ɗiɗiɗi, ana ta yama ɗiɗi. Aya na biyu, anin naba'il azim, daga wani babban labari. Bayanu lidhalika shay, bayanin wancan abun ɗin ne. Wal istifhamu litafkhimihi, cewar daga me, tambayan da aka yi tambaya ne na nuna girman wannan rana da girman wannan mas'ala. Fauqa fikril insani. Wa huwa ma ja'a bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama min al-Qur'an. Shine abubuwan da annabi ya zo da shi na Alqur'ani. Al-mushtamali ala al-islami wa mahtawa alaihi, wanda ya tattaro musulunci da abun da musuluncin ya taru a kai. Alladhi hum fihi yaktalifuna, alladhi hum mukhtalifuna fihi. Wanda su ɗin nan shine labarin ka guda ɗaya ne na bai ɗin nan. Alladhi labarin nan da hum mukhtalifuna fihi, suna ta saɓani a kansa. Wannan ya ce zai yi, wannan ya ce ba zai yi ba, to in yana yiwa yaushe ne? Tambayoyi dai daban-daban na ta'annuti, ma'ana tambayan neman ƙure. Almu'minuna yuthbitunahu, mu'minai sun tabbatar da shi, shi isa kake gani suna aiki saboda ranar. Wal kafiruna yunkirunahu, kafirai na ƙaryatawa, shi isa kaga ba su damu da lahira ba, sun rabkana da duniya da lahira, suna ci suna sha kama takulul an'am. Aya ta huɗu, Allah ce kalla, gargaɗi, rada, sai alamu, masu ƙaryata wancan za su sani. Tun daga duniya mutum zai gane kunarsa. Ma ya hillu bihim, abin da zai faɗo musu ala inkarihim, sababin wannan ƙaryatawa tasu ga wannan rana. Thumma kalla sayalamu, ta'kidi ne, bari kawai za su sani, ƙyale su, in ka isar ka yi imani ka ci gaba da aiki. Kaga kai kana ba wancan ya koma gida ya zama sa ya zauna majalisarsa, wannan kuma ya ɗauko littafi ya tafi makaranta. Karatu kullum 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 sai ki ce hauka, sai ka ce sa ta alamuna. Za ku sani aƙiban gudan abin. Ta'kidun waji a fihi bi thumma, gashi an zo da thumma Li'idhani bi anna al-wa'id ath-thani ashaddu min al-awwal. Kaga aka ce kalla sayalamuna, abin da zai same su. Aka ce thumma, banda wancan, sayalamuna, na biyu ya fi na farko girma. Thumma auma ta'ala, sannan Allah sai yayi ishara ila al-qudrati ala al-ba'thi, zuwa ga ikonsa akan tadawa. Allah na da ikon farkar da wanda ya mutu. Kaman za ka iya farkar da mai bacci ko sama da haka. Illa kamanceceniya wajen tashin. Kana iya tashi da bacci da gajiya, amma wancan za ka tashi tar maza zai. Faƙala alam na ja'alil arda mihada. Kuna shakkan alkiyama, shin ba mu ne muka sanya ƙasa shimfiɗa ba? Allah kai ne. Ga ƙasan nan wata shimfiɗa akan ruwa. Sai a ce baka ruwa kusan 3/4 ne na duniya. Kamanta za ta nitse yau, za ta nitse gobe. In an ce ma kan ruwa take ma sai ka ce kayi. Sai dan da ka je cikin ruwan tukuna, da ka ga tashin hankali. Shimfiɗa wanda ya kafa duniyan nan a inda ya kafa ta, kai yana da ikon tayar da wanda ya mutu. Firashan fakal mahdi salihatan lil hayati alaiha, kyautatacciya ga rayuwa a kanta. Za a yi ruwa, ruwa ya tsirar da abinci, abincin koko ce, dabbobin ko su ci, tsuntsayen ko su ci. Ku da yake daban ne, sai aka ce to kuma ku ci dabbobin ma. Za ka yanka dabba ka ci kuma Allah ya biya ka kai. Ka yi bismillahi, ka ci a matsayin kaza, kuma Allah zai iya kila da ya baka. Ka san ko ka ci abinci baka ɗiɗa ga Allah ba, ka yi izgile wa Allah, ka san akwai magana, za a sadu da matsala. Ƙasan mu muka wal jibala autada, ba su ganin kuma ga duwatsu mun kafe ta, ga duwatsu kinkima kinkima mun kafe ta da su. A kwanakin can shekara 10 da ta wuce, in aka sa nakiya a bakin kogin nan, za ka ga nan masallacin ya motsa. Ya nuna maka duwatsun suna jone da nan. Yawancin gidajen da ke nan ba don filasta da aka yi ba duk sun tsatsage. Saboda yawan buga nakiya a wurin nan, ba don haka zo ina jin aka hana. Wannan nuna ma akwai magana akan wani hoge muke zaune a kai. Muna izgilanci, muna ko kuma muna gafale, ba izgilanci muke ba, muna gafale. Kai baccinka, kai harkanka kaman ba komai. Wanda ita kanta duniyan kanta rayuwa a kanta tsini ne. Kibala autada. Yanzu wanda ya shimfiɗa wannan duniya tamkar shimfiɗa, aka sa duwatsu aka shimfiɗa duniya akai, mu yi noma a kai, mu yi kiyo a kai, mu yi gini a kai. Wata rana kaga kawai ɗan adam ya tashi yana ta kakulan ƙasa shi. Yana son zai yi gidansa ka rushe. Ya yi shi can ciki. Wani ya haƙa ƙarƙashin ƙasa ma ya yi gidan a ƙarƙashin ƙasa ya ɗora hasama. Tana nan garau da ita ba ka yi mata komai. Tasabbata ko? Tusabbatu biha, tasabbata biha al-ardu. Wanda ƙasa ta tsaya ne da wa'innan duwatsu. Yasa kake ganin ɗan adam zai gini malam sai ya sa duwatsu a ƙasa. A sa kan kura, a zo a sa siminti da yashi a kai, a zo a ɗora gini, a ɗora dutse, shi ma nau'in duwatsun ne a haɗa, a yi wane ne, a caccake, a yi wane ne. Amma da yake ɗan kayan ɗan adam ne, wata ran sai ga ya buɗe. Ya bubbuɗe. Amma ta Allah na nan. Kama tasabbata al-khiyam, kaman yadda ake tabbatar da tanti bil autadi da filoli da ginshiƙai. Li alla tamida bikum. Wal istifhamu lit taqriri. Wa khalaqakum azwaja. Allah halitta ku nau'una.
Nau'una. Ainihin zukuran wa inasa, maza da mata. Waja'alna naumakum subata, muka sanya maku baccin ku hutawa. Yanzu an yi tikis. Mallam da safe sai ka ga an washe. Ina ragowan aikin jiya? A aikata shi. Rahatan lil abadani, hutawa ga jikunkuna. Ana ce wannan akwai aya mai alaka da wannan. Can ƙasa ce qala Allah ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakumul layla libasa wan nawma subata wa ja'ala an-nahara nushura. Allah karim. Shine wanda ya sanya muku dare sutura. Yau da za a zauna a rana zalla, wa zai kawo daren da za a nitsu? Allahumma babu. Wannan masu bata bacci kuwa ya zama ainihin hutawa ga jikunkunanku. Da za a yi ta aiki, a yi ta aiki, sai ka kasa tashi. Waja'ala nahara nushura, ya sanya wuni shi kuma rayuwa wurin zirga-zirga. Aya ta 10, waja'alna laila libasa, haka muka sanya dare sutura. Sutura ta lulluɓe satiran bisa wadihi, ya rufe da duhunsa. Qala ta'ala huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Allah shine alladhi ja'ala lakumul layla, ya sanya muku dare, ya halitta muku dare musamman don fa'ida, wato duk abun da ka gani a duniya da amfaninsa. Litaskunu fihi, don ku huta a cikinsa, ku nitsu a hutun ne wani sai ce bari overtime. Sai Allah kuma ya ba masu irin wannan ƙarawan cewar ku yi nafila da daddare, mutane na bacci na hutawa. An ce a huta, amma ka tashi ka ce za ka ɓantara, gobe kiyama sai a wuce da kai mutane na tsaitsaye. Yadda kowa ya tafi hutu ya nemi wuri ya kwanta, kai kuma sai ka miƙe ka yi abin da ya sauƙaƙa. Gobe kiyama kawai sai dai ka ga kana tsaye an zo an wuce da kai, wane wane, an wance wane, labbai. Me ke faruwa? Ce da ko kayan kataho. Wane ya aka kauce? An ce ne mai ƙiyamun laili, don mai ƙiyamun laili kaza, to gashi ni ina ɗanyi. Allah kuma ya karɓa. Allah sarki, sai wuce. Mutane muna tsaitsaye saboda ta yi mun kasa yi, illa man rahimahumullah. Kana miƙewa shaɗan ya taso mata ko ina, huta ka bari sai a ƙarshen dare, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Abun nan ba wahala gare shi ba. Raka a yalla raka a biyu mutum ya samu ya dinga ɗanyi. Daga ya faskara. Wan nahara mubsira, wuni kuma abun gani. Saboda neman abinci a je gona, a yi noma, a yi wane ne. Inna fi dhalika la'ayat. Lalle cikin wancan nan ka halicce haliccen na dai akwai ishara, akwai mu'jiza, akwai nuni liqaumin yasma'una, akwai nuna kuduran Allah ga mutane masu saurare, masu hankali, ulil albab. Su fahimci mai daren nan, mai wunin nan, mai ainihin mai dare, mai wuni, mai gani, mai sa gani, yana bukatan wadda mai yake so a yi masa. Yana abin da kawai yake nema gare mu da'a. Kamar da kuɗi ake biya a yi dare, a yi kuɗi a biya fitilan wuni. To mazan gane fa mata gagara biyuwa a kullum sai da ciwa-ciwa. To me ya tsammani da za a ce a yi wutar da a yi fitilan da za ka yi gini da ita, a yi fitilan da a sai fitilan da za a yi noma da ita.
A ce fitilan yadda za a noma a dinga yawo da fitilan a gona, dole a tarori guda ɗaya. Aya ta 12. Wa banayna fawqakum sab'an shidada, haka mun gina sab'an shidadan fawqakum, bakwai masu ƙarfi a kanku. Mun gina ainihin rufi bakwai masu ƙarfi a samanku. Wancan ban yi shi ba ko? Waja'alna nahara ma'asha ko? Wa qatal, ina ga ayan ma na tsallake gaba ɗaya. Waja'alna nahara ma'asha, muka sanya wani wurin rayuwa, wa qatal lil ma'ashi, lokaci na rayuwa. Kaga bai kamata baccin rana ba. Baccin safe bai kamata ba lokacin da aka kunno fitila tashi. Mai tafiya karatu wuce, mai zuwa gona wuce, mai tafiya kiwo tafi. Shi ne aka ce na uku ne ko? Qala Allah ta'ala, قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Ka faɗa wa mutanen duniya, ka nuna musu rububiyya, aikace-aikacen Allah, tunda duk Allah, duk abin bautatawa ya kamata yana da halitta. Mu dai mun ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka faɗa musu, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila, idan Allah ta'ala ya halitto muku dare gaba ɗaya, ja khalaqa Allahu alaikumul laila sarmadan, tutur daren, ila yawmil qiyamati, man ilahun, wani abin bautatawa ne, ghairullahi, ba Allah ba, ya atikum bidiya? Babu. Babu wani wanda to ashe kenan duk wanda ake bautata wannan ƙarya ne. Don yake hisa ake shiga da musulunci la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da gaske sai Allah, don Allah shine ya halitta. Shine wanda yake caccanza dare da wuni. Afala tasma'una, ba za ku saurari wannan magana da kyau ba? Idan ka kama bautan Allah ba za ka gaji ba. Ai ya kamata ku saurara. Istifhamu inkari. Ba ku jin wannan magana na Allah? Mana ku saurari wannan magana na Allah. Babu fa mai kawo mana wuni in duniya ta zama dare gaba ɗaya. Ka duba lokacin da aka yaɗa ƙarairayi cewar za a yi kwana 14 ko kwana kaza, wanda aka waye gari duk mara imani ya kaɗu. Ya kaɗu saboda maganar maƙaryata. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, a ce ku ban labari. Ara'aytum, ma'ana tunda ba kun gani ba, ba kun ga ara'aytum, ba kun gani ba, to ku ba mu labari. In ja'ala Allahu alaikumun nahara, idan Allah ya sanya muku wuni sarmadan tuttur ila yawmil qiyamati, ba dare kwata kwata, man ilahu, wani abun bautatawa ne, ghairullahi, ba Allah ba, yatikum bilaili? La ilaha illallah. Ba abin bauta sai Allah shi kadai. Taskununa fihi, wanda za ku huta a daren. Afala tubsiruna, ba kwa gani ne? Yanzu ba za ku duba ku gani ba? Kaga ai wuni kuna kallon wuni, kuna kallon daren. Wancan afala tasma'un, wannan afala tubsirun. Ya kamata ku gani gani na zuci, ku yi da'a ga Allah shi kadai. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Na daga cikin kyautuka na Allah Tabaraka wa ta'ala, rahamarsa, Ja'ala lakumul laila wan nahara, Allah ya halitta muku dare da rana. Wa ina menene rahamar Allah ta dare da rana? Ma akbaru ma tara min ayati llahi al-lail wan nahar. Ha, al-lail wan nahar shine mafi girma daga ayoyin Allah. To idan daga cikin rahamar Allah, daga cikin alamomi masu nuna kuduran Allah Tabaraka wa ta'ala, ya halitta mako dare da wuni. Litaskunu fihi, daren kenan. Ku huta cikinsa. Walitabtagu min fadlihi, ainihin ku nemi falala Allah kuma da rana. Kaga ba a halitta mana da rana ba don zuwa dandalin hira. Gari ya waye sai wurin shan koko. Daga wurin shan koko sai a tafi wuri ko wurin shan shayi. Kaga mutum ya tashi daga nan ya tafi uwa duniya ya je shan shayi. Ba ka da abin da ke gaban ka ne, lokaci da tafiya, lokaci na tafiya, dare na cewa yi aiki, in maka shaida, masa ɗan adam ya aiki, ka samu ka murƙushe shaidan, in maka shaida, kai ka tafi hira. Akwai tausayi in ka gama muna zaune a rumfa. Wani lokaci za ga rumfan mai kosai ne na yamma, da safe sai a taro a wurin ai ta labari, ai ta labari, ai ta labari. Ai Yahudu sun ci nasara. Kuma duk abin da ake tattaunawa ana tattauna abin da ya a gidan, abin da aka yi ne a gidan rediyo. Wali tabtago kuma wuni an yi shi ku je ku nemi falala. Ba ku neman dukiya ne, ba ku neman abinci ne, muna nema. Ba ku son kuɗi ne, muna son kuɗi. Gashi yalla rami nan in za a haƙa wai sai an je ƙasa waje a ɗauko mai haƙa rami. Muna neman kuɗi, a'a, ɗan ƙasan waje ne zai ɗauki contract ɗin haƙa ramin, sannan kuma ya ɗebi leburori a ƙasan su haƙa masa rami. Ko? Shi ko yana kallon kan ila ya kace tattara kuɗin sai koma gida. Bai ma zuba kuɗin sai dai ya ce a tura masa kuɗin sa gida. Kuɗin sa in ya gama ya kai wani ba ta ba kaza ce to ku tura min a gida. Yan tabbai yan gida yaya kuɗi sun shiga, ce kuɗi sun shiga. Shi ma da ala a hannunsa ya ga kuɗi sun shiga. Amma ya tabbatar ma sun shiga sai wani ya je gida ya gansu. In ka ji albashin da ake biyan su, in ka ga abin da ake ƙuncunawa 'yan ƙasa, in ce musu baƙaƙe. Ko mutum na aiki na murna na samu aiki a kamfanin hanya. Injiniya nake a wurin, menene nake a wurin, a'a gadi nake a wurin. Za a ce baturen ya yarda da ni, yanzu Chinese ɗin da ni ya yarda. Ni ike aike mace kaga ta kira mutum ya fita da gudu. Gani sa.
Mu malam, mafi yawancin wannan Chinese ɗin ko kuma fararen.
Eh.
'Yan prisoner su ke can ne aka ba su wani lokaci da kawo su zo su yi aiki nan zai kasance kafin lokacin su ya ƙare. Wani an ɗan wani shekara, wani wata 6 da sauran wani masu laifin su na cewa.
Ka ji don Allah.
Mafi yawanci su.
Ni kun gane yadda na gane muku ainihin abin nan wasu ba su ji ba. Wai wa'annan da ake ɗebowa suna zuwa suna leburanci, suna yin titunan nan. Suna haka, suna yin gadojin nan. Muna kallon sa kallon almara. Yan prison ne a can. Kamar nan yadda za a ce to an yi wane ya kashe wane ko wane ya aikata kaza ya ci kuɗi an ɗaure shi an yanke masa zai prison na shekara 5, sai a ce to tafi ƙasa kaza ka yi aiki. Hije leburanci ya gama prison ga kuɗi ya tara. Muku ga 'yan prison ɗin nan mu nan akwai lokacin da wani ɗan uwa ya sa aka kawo 'yan prison su kwashe mana kashi. Ai, aka ce to a ba su kaza, ogan yana tsaye, aka zo aka gyara uniform. Aka yi malam tun yamma ina jin da safe ne har ƙarshe da kyar suka ebi trip ɗaya. Da kyar suka ebi trip ɗaya. Da kyar.
Sun zo da cije-cije da muzurai da wane ne da wane ne duka. Daga suka ɗabi turub ɗaya. Rana ɗaya mace take sa a yi turub shida. Rana ɗaya. To saboda haka nan kaga yanzu an sun gama prison ɗin, wani training suka samu? Tunda an ce prison ɗin nan ba gidan azaba ne ba, gidan horo ne. Eh, ga shi ne horo. Gidan a horar da su akan da'a. Sannan su dawo su koma sun zama mutane, a haka ya za a zama ka. To kaga su wa'ancan da suka tsara kafirci. Nan muna musu laiburanci, kana laiburanci a fursuna.
An yi wani mutumin Hong Kong wanda ya buɗe kamfani a wajen Ibadan.
Eh.
Sai ya kasance ya zo sa su leburorin, kamar a ce ma'aikatan 'yan Najeriya. Sai ya musu ƙarin kuɗi. Sai ce yana jin tausayin kuɗin da suke karɓa bai kai kuɗin abincin shi na safe ba, breakfast ɗin ba.
Bai kai na karyawa ba, kuma su kuɗin wata ne.
Yawwa, kuma shi ne aka ce yana ba
So a bar su cikin wahala. Ƙarshen ta ma sun kore shi. Sai ka ji da Allah an ƙara musu zuwa na ana so mu ci gaba da zama cikin wahala, cikin musifa, cikin wane ne. Jari hujja. Jari hujja. Wannan shine sakamakon jari hujja. Talaka yana jin daɗi, talaka har kaza kaza, har wanke hannu yake da fetur saboda abun nan. Bari kawai za a canza. Sai ka ɗauki fetur kamar turare. Ba an ɗauko hanya ba. Yanzu mutum ya baka fetur moɗa ɗaya da ɗan mashin ɗinka. A ce kana da ka kai martaba kayan arziki, kana da wannan roba roba. In ka zuba moɗa ɗaya na mai, ina jin sai ka je kawo ka dawo ko ka dan yawaita, ban san abun ba. Eh? Tunda na san bai shan mai. Ka gani moɗa ɗaya yaya, ai da shi da turare ɗan bambancin su kaɗan ne.
Idan za su fita aiki daga inda suka kwana, za a raba su zuwa wurare mota 20 gaba, mota 20 baya.
Wajen tsaro kenan, saboda sun fi lebura daraja. To haka, in dai duk inda ka ga bindigogi da korayen kaya, ana muzurai in za ka wuce, in za ka tsaya kallo ma sai dai an tabbatar da ka ɗan kallo ne, kai har su ana ma hana kallon su da yawa. Don kada wani yi kukan kura ya makale shi. Ya ce to, in ma ku bari in tafi da shi ko in makale ko in shaƙe shi in kashe shi ana kuma ku yi asaran aiki. Don Allah zuwa sai don Allah ka sake shi ga kaza, don Allah ka sake shi ga kaza. To don haka ba za ka zo kusa ba. Su ne mutane. Kuma bar wannan magana, gashi mu fa rana ɗaya aka yi mana, menene ɗaya aka yi mana, garin mu suke zuwa, me muke zuwa, mu mai isa muka zama haka. Ga Alƙur'ani yana mana magana nan sama da shekara 1400 kenan yake magana. A lokacin tsirara suke tafiya. Musulmai sun taɓa mallakansu. Da idan matsala ta same su sai dai su zo ƙasan musulmai suna roƙo a taimaka masu. Zuwan musulunci China, Uthmanu ɗan Affana ne ainihin sa juyin mulki aka yi a China. Shikenan shugaban ya samu da duka da jifa ya sutalo ya kawo gaban Usman. In muka yi adabin Hausa ya turkusa yana roƙo a taimake shi. A bashi masauki, aka ce me kake so? Kana son a mai da kai mulki? Ice eh, ice an gama. Aka tattara dakarun musulmai suka tafi. Suka juyar da juyin. Suka karɓo masa kujeran. Suka ce zo ya zauna ci gaba da mulki. Shi kuma isaka musu da cewar to yanzu duk mai son ya zauna a nan ya zauna, mai yin addini yi addini, ‘yan ƙasa mai son musulunci ya zauna ya musulunci. Da dama suka zauna suka ci gaba da koyarwa. Yau gashi ba sakace da tsinkensa muke sakace, da tsinkensa muke goge daudar kunne. Fensir ɗin nan na wannan zaton nasu ne, in ba nasu ba na Indiya. Komai gidanka rufinsu ne, me komai nasu ne.
Amma dai da dai a ce lokaci ya yi mafarka ba wannan takaicin ba kaɗai malhallu. Sai dai hallon zai wahala. Don misalin da ga kaddarawa hallo a toshe a daina kawo mana komai. Da za mu tashi. Wuya za ta mayar da mu.
Kuma sha da aka da shekara 10 zuwa ko
Yawwa.
shekara 10 ba abin da ke shiga.
To kaga fatanya za ta koma inji. Garma za ta koma inji. Tafiya a ƙasa za a gaji, keke zai koma mota. Wane ne zai koma? Tun daga ma kayan fasahan yanzu yayi abin nan. Dole ne in an yaka tofa za a wahala ma fa za a tashi. Amma kyanta a wahala duka. Daga ta kan shugabanni. Litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi. Wunin dan dai yana nan. Wala allakum tashkuru. Don ku gode wa Allah. Wannan ni'iman kuma ku maishe ta zuwa ga bautan Allah. To wannan dai ita ce aya wace wa waja'alna nahara ma'asha. Wuni wurin neman abin da za a gina duniya. Tunda an ce mu'ammara duniyan nan, muraya ta muma, muraya ta da addini, muraya ta da gini, muraya ta da dukkan abin da ake rayawa. Maganan kuma wancan hutu sai a lahira. Wannan hutu ne na samun wani kaso inda mutum zai dawo mutum. Aya ta 11. Saboda kana ka dubi annabi da ya tashi kwaɗaitar da wannan ca yake cewa idan gobe za a yi tashin alkiyama. Labari ya tabbata za a yi tashin alkiyama. To idan kana da irin dankali, je gobe ka dasa kafin ta ƙaraso. Za ka samu lada. Ballantana a ce jibi za a yi ta, ce alhamdulillah, je ka dasa shi, ba magana ko zai yi ko bai ba, ka dai raya kasan ɗin, kana da ladan rayawa. Kana da ladan rayawa. Waja'alna nahara ma'asha. Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Wa banaina fawqakum, mun yi gini a saman ko sab'an shidada, nau'i bakwai ƙarfafa. Yani menene na saba'an ku? A mai tsoho, mai tsoho ce? Masu tsoho. Saba'an ku? Saba'a samawati. Muna mu ya ce ka ku waɗi kai ka ku waɗi alkamalu lillahi. Muna mu ya ce sama'a samawati. Saba'a mimun ɗin nan ba'un ne. Saba'a samawati. Shidada ay jam'u shadida ay qawiyya muhkama. Wane ɗakin ɗinmu? Yanzu ɗakin ɗinmu kasa diga zai dinga burkushewa, zai dinga, amma dai yanzu muna ganin ɗakin ɗinmu shadid kawai. Sai habayi mun yi gini, ina gini sai na Allah. Me da me aka yi, ƙarfe ne, wane ne, wani irin sinadari ne, amma gashi nan ina tsaye. Kamar yanzu misali a ce ka kalli cikin gadar Kawo, ka kalli abun da ɗora ta kai, wannan shadidu ne. Ka dubi rodi da aka sa, ka dubi irin ruwan da aka sa aka caccake aka ɓare wani suwal suwal. Sai ka wannan yaushe zai fashe, zai fashe a kwana tashi. Amma ba sama ba, sama da shekarun da ba san adadinsu ba, tana nan daram. Shida da ina an qawiyya muhkama la yu'athiru fiha mururu zaman. Yau da gobe bai illanta ta. Kila da za ka ajiye riga kila shekara 5 in ka je ka ɗauko ta ba ta ɗaukuwa. Sai ta ɓare. Don me? Ta mutu. Da kanta za ta ɓare. Saboda zamani ya rubar da ita. Da zamani ya rubar da ita. In ko littafi ka ajiye a kan kafet, ka shekara ba ka taɓa shi ba, in ka zo sai dai ka ɗaye shi. Ƙasan wani abu ya fito ya cafke Shi ya nake shi. Wani mai ƙarfi sai dai dole nan zaka bar da bangon littafin a ƙasa. Na shekara na nawa da na koma abin nan, na koma aji. Na yi asarar littattafai na da yawa a lokacin nan. Duk littafin da aka aje ba a taɓa shi, shekarun nan da haka na dinga ɗaye su a jiki. Wani abu ya ƙullo daga sama ya wuce kafet ɗin, wanne irin sinadari ne haka ya ƙullo ya ƙanƙame littafin ya nake shi, ƙarshen sa rubewa. Inda na shekara 10 a nan wurin ɗin, wani littafin ya gaba ɗaya idan raba shi biyu. To haka, to ƙasan tana da ƙarfi, sinadari mai ƙarfafa, muhkama, la yu'athiru fiha mururu zamani. Akwai na harko. Wa qala Allah ta'ala was-samaa wa ma banaha. Allah ce ya rantsa da sama, saboda sama ta yi sama da abun da aka gina ta da shi. Aya na gaba, waja'alna sirajan wahaja. Haka muka halicci fitila mai balbali. Daga nan kana jin zafin wutan, zafin abun da ke ciki kana jinsa daga nan. Me ya tsammanin ka cikin rana na akwai bala'i. Ban taɓa tunanin rana ba sai lokacin da aka yi kusufin nan. Idan da suka zo da ɗan abun nan da ake sawa a duba, da na duba sai da na farki da daddare, sai da na farkin wuta. Tunda abun gashi nan jajawur yadda ka san wuta ta duniya. Jajawur. Kai, akwai masifa cikin nan. Yanzu ko da ranar nan aka bar mana ita a matsayin jahannama, ai abun yayi muni. Sabon manzo Allah na ce kai wannan na wutar ta duniya ma ta isa, ta isa. Kama ga wata ka dubi tsakaninmu da ita yadda suke cewa mil kaza, kilomita kaza tsakaninmu da ita. Amma in ta je wani yanayin da babu ainihin ruwa babu menene, dole mutum ne mai inuwa. Tana iya gasa ƙasan nan, takawa ta nemi ta gagara. Ko mu ƙasanmu da babu rana da yawa, takawa na gagara. To haka, ainihin me yake da suna muhkama. La yu'athiru fiha shine aka ce ainihin was-sama'a wa ma banaha. Na rantse da sama da abun da aka gina ta da shi, menene shi, menene shi, menene shi, Allah kaɗai ya sani. Don da abu guda biyu ne a ciki, ga sama, ga irin sinadarin da aka haɗa saman da shi. Waja'alna sirajan wahaja, shi nake kai ko? Ko ban yi shi ba? Na yi shi. Naharu ne na je na karanta wani naharu ba wannan ba. A shi ne dai ko? Muniran mai haskakawa, waqadan ya ba'athu daw wa dif'u, tana turo da haske da ɗumi, yani ash-shams. To shine wannan na biyar. قال الله تعالى وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. Haka Allah ya halicci wata, ya sanya wata nuran fihinna, waja'ala shamsa siraja, ya sanya rana fitila. Nuna fa ita ce babban nefa, nefa sai ta Allah. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, mun saukar da ainihin ma'an sajjajan minal mu'sirati. Eh? Ban ji akwai wata ayan ko? Wa qawluhu ta'ala tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja. Girma ya tabbatar da wannan da ya sanya sama mai masaukai, masaukai na wata. Waja'ala fiha siraja, ya sanya fitila cikinta, wa qamaran munira. To sai wancan din. Wa anzalna ma'an sajjajan, mun saukar da ruwa mai yawa. Yanzu na aka ɗauki.
Kila yanzu haka wani wurin ana ruwan, ga alamomin na nan a sama. Minal mu'sirati, daga nunannu nunannu gizagizai sun yi lagwai lagwai lagwai, ai as-sahabatu allati hana laha an tamtira, wanda sun narke lokaci yayin su ruwa. Kal mu'siri, kaman abun tacewa, wahiyal jariya, ita ce yarinya almar'a allati danat min alhaidi, ta riga ta balaga amma bata fara haila ba. A koyaushe za ta iya fara haila, lokacin ta fara haske, ta fara ainihin alamar balaga, a koyaushe za ce wance ta fara haila. To haka nan ainihin ruwan sama, girgijen ya nuna, ya nuna, ya nuna, ya nuna, dab yake da tsinko ruwa. Linukhrija bihi habban wa nabata. Allah ya yi haka ina ce don mu fitar da nau'in ƙwayoyi da wannan ruwan. Kalhinta, kafin yana nuna kuma har da masara a ciki, da gero, da dawa, da acca, da wane ne. Wa nabatan, da tsire-tsire, kattini, irin su alkam tini ɓaure, irin su lukoki go. A to ai dole masa da tinu shabihun bitini, lakin laysa tinu. Wannan tinu ɓaure ne. Amma shi ma lukuki kaga yanzu ana da an je gona yanzu mutum lukuki ma ya kai shi gona. Ya je a ɗaiɗaibo, ba daɗi fa, ba komai, kaga ana tasha. A yi tsaraban shi a taho da shi gida. Sai a habban wana bata katin. Wasu kuma sai lalo. A ɗebo kayan miya ba kalkashi a wurin, sai dai lalo, sai dai wane ne, amma dai sun ƙare a lalo. Sai eh? La, bai ƙarewa. Ina nan a fuloti. Ko yaushe to kai ka san ma fa'idan shi, ka san ma lalon tukuna. Bai sani ba ko. Man ifara ganin ce wannan ganyen ina za ku kai? Ce a ka bari za ka gani. In kana so ka ga sun ɗebo lalon nan, to da magariba duk inda mai wannan lalo yake ce to mu je gidanka yau. To ka tafi mana, lokaci yayi, sai an je wance ai mu je zan raka ka. An ka je gida ka zauna kai ta hira a gidan, kar ka tafi. To kai sai yaushe za ka tafi ne? Ce zan ɗan daɗe a nan. Ganyen nan da ka shiga da shi gida a fito da shi. Ya sha daddawa, ya sha magi. To nan za ka gano fa'idar lalo. Nabatu ne ai, mai fa'ida iri-iri. Wancan karo wanda ya ƙare, tafasa ta ƙare. To ita ma kaga ai habba nabatu ne mai amfani, akwai tafasa. Ita kaɗai kuka sani akwai yaɗiya, akwai dinkin, akwai ganyaye mutanawwi'a, hatta akwai doyar daji ba ta kowa ba. To abu daji na mala har da kajin daji, har da zabi a dajin nan ba na kowa ne ba, na Allah ne. Har da awaki ma in an yi nisa dajin, da shanun daji, da raƙuman daji. To wai amma a ce mutum ya zauna ina roƙon bawa irin shi, haza mata ya mutu a tsaye. Kana son kaza, ga kaji nan a daji, kazar daji ta fi ta gida, zabon daji ya fi na gida. Ina zaton akuyar dajin ma za ta fi ta gida zaƙi ko daɗi. To ko san daji ma ko sai ya fi na gida, sai dai man ya akhudhuhu. Hadha huwa al-mushkila. Wa jannatin, ga gonakai basati na alfafa. To fa wayannan su ne suka tattara wancan kayan gonakai alfafa, duka wannan halittan Allah ne. Ai kaga in ka ɗebi lalo ko ka ɗebi karkashi ta sashi ake, ko ka ɗebo abin nan, ka dubi yamman nan ga mangwaro a daji ba na kowa ne ba. Goma kuwa itatuwan su na dajin nan haka goba ce cikin daji, ba da shan kowa ba, ba shuka kowa ba, ga goba nan ka ɗebo, ka ɗebo, ka ɗebo, ka cika.
Ai kaga nan ka gode Allah, ka ce kai Allah mun gode. Wa jannatin alfafa. Multaffatun jam'u lafif ka sharif ne wa ashraf. Wa qila jam'u laffa bi kasri lif bi kasri lami wa dammi, a ce luffa da liffa. A wasu wuraren kuma har da kuka. Kuka na ita ma gane. Na'am ashi.
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Nan ku sake komawa baya can farkon sakin layi ɗaya, biyu, uku, sakin layi na huɗu. Me a ciki? Eh? Sakin layi na huɗu. Eh, thumma ta'udu. Kaga nan abin da aka yi maganan, kaga rana, sama, tsire-tsire ya ƙare yadda ayar waccan ta ƙare da tsire-tsire ko? To ka gani sai ice kaga nan sai i juya kusan kaman ya raba Qur'anin irin yadda i bayani a farko. Sai ce thumma ta'udu, wacce surar wata tahaddathu an mashhadil qiyamati ko wal ba'si wa yasifu jahannama wa ahwalaha wa azabaha wa juhuda ahliha wa takdhibahum bi ayati llahi. Shine kaga wannan ayoyi guda 10 kenan. Yace aya ta 17, inna yawmal fasli, ran lalle ranan alkiyama, ranan hukunci, a raba tsakanin macuci da wanda aka cuta. Bainal khala'iqi kana miqata, wuri ne, rana ce yankakkiya, mawquta bi waqtiha, ay waqatan lis-sawabi wal iqab. Ranan wannan shari'a ba lokaci ne da aka ajiye shi na ba da lada ga masu ɗa'a da ladabtarwa wa masu taurin kai. Wannan ina nuna mana daga cikin abin da za mu koya kansa rayuwarmu na duniya. Kenan ya kamata yadda ake raye ɗin nan ya zama haka. Mai ɗa'a a karrama shi da ɗa'arsa. Mai taurin kai a ƙyale shi da taurin kansa. Amma a ce ga wannan yana ɗa'an abin da aka sa shi ya yi, wancan yana da taurin kai abin da aka ce bai yi ba, bai kamata ba su sakamako ɗaya ba. Dole kowanne a riƙe shi da irin halinsa. Kai mai ɗa'a ne, to za ka gani a ƙwaryarka. Kai ba ka da ɗa'a, mai taurin kai ne, to za ka gani a ƙwaryarka da ka kawo. To saboda haka nan a gobe kiyama an ajiye ranan masu ɗa'a sakamakonsu da ranan masu taurin kai sakamakon taurin kansu. Yaushe ne wannan ranan ko menene alamanta? Yau mai yunfakhu fis-sur.
Rana ne da za a hura ƙaho. Wa yawma nan huna a nan huna badalu min yawmul fasli. Tunda an ce yawmul fasli aka sake yawma yunfakhu fi suri. Wannan yawma yunfakhu fi badalin yawmul fasli ne. Aw bayanun lahu ko fassara shi. Wannafikhu mai hurawan shine Israfilu. Fata'atuna min quburikum ila al-mawqifi afwaja. Nan za ku barko daga kaburburanku zuwa wurin da za a tsaya. Tawaga tawaga haka za mu tuttulo. ‘Yan shekara kaza, ‘yan shekara kaza, ko kuma wannan tawagan annabi ne, wacce tawagan annabi Muhammadu, wacce tawagan Annabi Musa, wannan tawagan su kaza. Sai sa annabi ce maza maza mu yi ta tarbiyya, mu yi ta tarbiyya, mu yi ta aure, mu hayayyafa, mu ba su tarbiyya, gobe kiyama zai yi fariya da mu. Mu tsaya mu yi aiki, mu ɗauki ga tsari ya zo mana cikakke. Annabi ba zai fariya da malalata ba. Masu mutuwan zuciya. Dole masu ɗa'a ga Allah, masu kyautatawa bayansa, masu amfani. Afwaja. Jama'atun mukhtalifa. Aya ta 19, wa futihatis sama. Shankali ya tashi. An bubbuɗe sama. Bita wa kure bitta shadidi. Yani as-sama an buɗe sama. Buɗe sama ko za ta buɗu lami lafiya. Amma a ce maka yanzu an ɓare ɗakin ɗin ko ranar Juma'a in aka ce an buɗe sama za a yi sallah a saman nan, duk mai hankali na cikin masallacin nan ya so akwai rikici, hankalinmu bai kwanciya sai an rufe ta. Da waɗanda suke yin aiki a wurin ɗin sun san tashin hankali akwai shi zai aukuwa, ba mu san abin da za a yi mana ba. Dole mu rufe nan, mu rufe nan, mu rufe nan, mu rufe nan. Amma duk ran da aka ce maka an buɗe, ran Juma'a ta zo, daga inda aka buɗe, dukkan masu aiki a masallacin na ko hankalinsa na sama, yana gudun kada ya mana aika aika sama. To za a bubbuɗe ba wai saman gaba ɗaya ba, za a buɗe na sama za su yi ƙasa. Waccan sama ma za su yi ƙasa. Fasawa za a yi, ya za dai a buɗe. Akwai ayar da take nuna fasawa za a yi, ta shakkaku ne. Amma na ce za a bubbuɗe, ainihin shaqqaqat gashi nan ma'asharhin ta faffashe linuzulil mala'ika, saboda ɓarko mala'iku. Yadda mutane suka taho afwajan afwajan, a ran nan za mu haɗu da mala'iku. Su ma sun taho afwajan afwajan mala'ika. Fakanat abuwa ba sama ko ina ta zama hanya za ta abuwa bi. Katanga ta rushe, shamaki ya rushe. Da suna zagayawa, ranan ba zagayawa, kawai daga can yiwa ƙasa za su yi. Duk an zo an taru a kanmu, saboda mu da aljanu mu ne za mu je aljanna, mu ne za mu je wuta. Akwai naharu na biyu, na ɗaya mun bashi ƙira'a ne. Kama fi qaulihi ta'ala wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ka tuna musu wani rana mai tada hankali. Tashaqqaqu sama, sama za ta tsage bil gamami, wannan ba'un ma'ana sa'an daga girgije, daga ainihin gizagizai, fararen gizagizai. Wa nuzzilal mala'ikatu, a saukar da mala'iku tanzilan sauka. Wa qawluhu ta'ala wa inshaqqatis sama'u fahiya yawma idhin wahiya. Sama za ta daddare lokacin ta yayi. Fahiya yawma idhin wahiya, har nan mai laushi ce, amma al yawma qawiyya shadida. Mu koma inda muka taso, aya ta 20 ko. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba, za a tafiyar da duwatsu sara. Za ga girgi me yake da suna dutse, iska na tafiya yana gangarawa gungur gungur, ya daga yana faɗuwa tamkar atafa, tamkar atafa.
Ay zuhiba biha, an tafiyar da su an amakiniha. Nansifuha nasfa. Yas'alunaka anil jibal. Za a yi rugurugu da su gaba ɗaya kuma ya daidai. Daga nan har ƙarshen duniya haka za ka gani. An maka amakiniha. Fakana saraba, su zama ainihin ƙawalwainiya. Kana ga kaman tudu ne, ashe ba tudu ba ne ba, haske ne kawai. Haba an ƙura, ai mithlahu fi khiffati sayriha. Kaman sa wajen sauƙin tafiya, rashin nauyin su. Ina cewa ni na taɓa ga hazon da muka gani ba ina ni kan ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Ban taɓa gani ba. Muna fatsaye sai ga wani abu mai duhu ya danno daga gabas. Muna kallo yu ya rufe mu, ba ma ganin nan kusa da mu. Sai ya wuce. Sai ga wani ya sake dannowa. Shi ma ya zo ya wuce. Mu dai a wajen mu ba ma ganin irin wannan. Amma nan kun saba kuna ganin irinsa, ni dai kam ni ban taɓa gani. Na san hazo, akwai hazo, amma wannan ruwa ne. Yiwu malam, muna zane kawai sai ga tsakanin muna kallon junan mu nesa nesa da ɗan ruwa ruwa, ba ruwa ruwa ba, damshi damshi ba, damshi damshi ba, ya zo ya wuce. To ka san ko wannan abu ya so yi kama da duwatsun da ake cewa za su narke. Tunda haka yake tafiya haka sa kana tsamma abun da a wani abu ne ruwa ruwa, hatso hatso, menene haka ne zo ya wuce, wancan ma ya zo ya wuce. Bayan abun da siffata shi ka ce kai dai kamar duwatsu, kana ganin dutse na zaka bi ta tsakiya, ashe ba komai, ragai ragai yake. Kaman ka ce wannan abu ina ma ina maimaituwa, ko wani wuri ake zuwa ana ganin sa sai a tafa musamman don ka je ka gan shi. Amma wannan yanayi ne ya iya wata rana a gani, ko kuma wanda suka saba da gani, amma irina wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Sai ruwa tunda haka yake tafiya sa kawai ya wuce. Khiffa sayruha. Akwai na harko. Yana cewa kama fi qaulihi ta'ala wa tasirul jibalu sayra. Haka duwatsu za su tafi tafiya. Duk taurin nan nasa ga sun zama ragai ragai. Wa qala ta'ala wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu kana tsamman taure suke da shi, inna wa hiya tamurru marra sahabi, tana tafiya irin tafiyan gizagizai. Kaga kamar da wancan abu. Wa qawluhu ta'ala wa bussatil jibalu bassa. Za mu murmushe duwatsu murmushewa. Sai ka duba an kuna da dutse, kai ko ɗan ƙaramin dutse na ya kamata ka ce yanzu wannan dutsen ne za a murmushe shi. Kai abinda ko zai murmushe wannan dutse. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Rana ne tarjuful ardu, za a girgije ƙasa, wal jibalu da duwatsu, wa kanatil jibalu, a ranan duwatsu za su kasance kasiban mahila, tare mai rushewa kamar rairai. Wa qala ta'ala wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush. Duwatsu za su kasance tamkar atafa, su gashin dabbobi ne ainihin wanda ake abun nan. Mu muna da auduga almanfushi wanda an kaɗa shi, an kaɗa shi, a yi rage-rage daidai kaɗi. Wa qawluhu ta'ala wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayan ka duwatsu, yace ka gaya musu yansifuha rabbi, Ubangiji na zai murmushe su ane nasfan murmushewa. Kai kuwa mutum ya saba Allah rana ai ya buni. Sai da wannan ake ɗora wailun yawma idhil lil mukazzibin. Wailu kuran nan ya tabbata ga masu ƙaryatawa.
To wannan kenan aya ta 21. Inna jahannama kanat mirsada. Lalle jahannama ta kasance mai dako. Ita an haɗa ta, an haɗa ta, an haɗa ta tun tana ja ta koma fari fat. Tana fari fat aka ce ta koma shuɗi shuɗi, ta koma baƙi wuluk saboda zafi. To tana nan a ajiye. Sashen sana cin sashi. Kun san hatta kai kuka wurin Allah. Allah ba ta da kiyama ba, ba a kawo mata abinci ba, sashen tana cin sashi. Allah ce to ta yi numfashi biyu. Ɗaya da bazara, in ta yi numfashi za ga ƙasa ta fara ƙonewa. Ɗaya da sanyi, in ta yi numfashi ga saboda bala'in jaura sanyin nan komai na bushewa. Mutum ma lokacin bushewa yake. Domin lokacin za ka dole sai da mai. Sai an haɗa da face-facen mai, amma ba ka mutum bai ganuwa. To azaba ce ta jahannama, haka annabi ya faɗi. Min fahi jahannama. A hadisi ne aka ba da labari, to hakan nan, to tana nan me take yanzu an ba ta dama sanyin da ke ciki in ta sako shi sai an yi kusa abubuwa sun kusa ƙonewa. Zafin da ke ciki in ta sako shi sai an kusa ainihin ta yi numfashi abin da ke cikinta tana numfasawa. Kaga ana magana da ita. Allah zai ce wa jahannama halin talati hatta qulu hal min mazidi. Gashi duniya ce gashi tana magana. Za a gangaro da ita, Allah ya bata siffan fusata da tunzuri da ba rugugin abin da ke ciki kaɗai ba, a'a rugugin ita take yinsa da kanta saboda abun nan. Tana rugugi tamkar a ce tana ihu. Mala'iku na riƙe da ita, in an fito da ita ta hanga ga 'yan wuta, ta hanga ga ɗan adam, ce akan wa'innan ne Ubangiji zai dinga fushi a sake ta kawai ta narkar da su. Mala'iku su riƙe ta, ba ta riƙuwa, tana da linzami 70,000. Kowanne linzami ba a iya control ɗinsa sai an samu mala'ika 70,000. 70,000 sau 70,000. Da adadin mala'ikun da aka suna riƙe da ita, amma a haka tana iya kusanta kubce. Amma sun riƙe ta gam. To kai malam, wurin da aka ce za a jefa rana a ciki, za a jefa taurari a ciki, duk taurarin da aka bauta za a gansu a ciki. A ranar nan ana tafi duniya sau 100 da kaza, ko 160 ne ko sama da kamar yadda aka faɗi, ta ninka duniyan nan ɗaya ne daga cikin 170 ciki. To rana za a jefa ta a cikin jahannama, ba a san ma an sa ta ba, tafi ana neman ta. Wajen ina take? Amma kuma an halicce ta saboda ɗan adam ne. An halicce ta ne don mai taurin kai. Hai hai ne wani ke ce ɗan adam farba abi nafsika. Wallahi ka tausayawa kanka. An halitta ka don wani abu, da ka fahimta, da ka san abin da aka shirya kanka, wallahi da ka tausayawa kanka, da ka jinƙayin kanka ka karyo. Allah Allah ne. Mirsadan ai min rasattu shay wa arsattuhu, ai na kafa abu na jira da shi kenan. Idza tarakkabta kana jiransa. Fahiya ko ita wannan jahannama rasidatun tana jiran al-kuffara. Aw mursadatun ko an tattale ta, mu'addatun wa muhayya'atun lahum, an tanada ta don su. Wannan ba wani naharu. Ta 22 littagina ma'aba, wutan na ita ce makoma ga masu taurin kai. Alkafirina fala yatajawazunaha, ba su wuce ta, marji'an lahum fayadkhulunaha. Labithina fiha ahqaba.
Labithina masu zama ne a cikinta, labithina halin kasancewansu nan cikinta, ay muqaddaran lahum lubthuha, an shirya masu zama cikinta, zama fiha a cikinta ba da dukhuliha a haƙaban shekaru. Wato nan duniya ana kwanakai ko kwanuka, kwanaki. An yi awa 24 a ce kwana ɗaya, a sake 24 kwana biyu, a sake 24 kwana kaza. To can abin da ake kirgawa zamani ake kirgawa. Dubbannai kaza, in ana kai hikibu kaza zamani kaza, sai a ƙara hikibu, ƙirgen can hikibu zamani ake kirgawa ba kwanuka ba. Nan duniya kwanuka ake kirgawa, 160 a ce shekara ko, a sake 160 a 360 shekara, 360 haka. To can ba shekara za a ƙirga ba, zamani ake ƙirga, hikibu. Hikibu ake kirgawa. Wato akwai canjin rayuwar duniya, rayuwar duniya kwanuka ake kirgawa, shekaru ake kirgawa, amma a can hikibu ake kirgawa. Yau ana da hikibu kaza kenan, haka za a ƙirga shi musalsal bai da iyaka. Wasu kuma in aka ɗebe musu haƙabu mutum an ɗebe masa hikibu 10 ko hikibu 100, to haka zai je zauna wa'annan hikibobin daga nan a fitar da shi, amma akwai na har abada. Haka za su zauna a haƙaban duhuran la nihayata laha, jam'u huqubin bidammi aw awwalihi. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. La yadhuquna bardan fiha, ba su ɗanɗana sanyi a ciki. Yau ka dubi in kana azumi ka samu ruwa, in ba don kunya ba in kai babban ne sai ka ɗora shi a jikinka, ka sa ruwan a aljihu. Ka dubi idan rana ta rana ana ɓallan masara, ka ga mutum ya fasa fiye wata ya watsa a jikinsa don ya ji ɗan daɗi daɗi saboda zafi ya yi zafi. To a lokacin ya kamata ka tuna a aljanna babu bardu, kwata-kwata ba bardu. Bardu na ni'ima sai dai bardu na azaba. A wuta ba aljanna ba eh. Wuta babu bardu na ni'ima sai dai bardu na azaba. Za ku tuna wata ranar da sallar la'asar ta doso muna aiki, sai Allah ya koyo yayyafi irin wannan malam muka dinga aiki malam saboda an ji daɗi. To da na ya kamata mu tuna a wuta babu irin wannan bardu kwata-kwata. Dukkan duniyan nan wa'azi ne, duk abu fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahidun, sai dai yadda za ka yi amfani da abin kuma. Yasa kullum ake neman albabu, ulul albab, ulul albab, ulul albabu shine abu in ya bayyana sai amfani da shi don fitar da wani abu. Duk magana ko magana mutum ya faɗi sai ka yi amfani da ita don fitar da wani abu. In zagin ka aka yi sai ka yi amfani da zagin ka samu fa'idan zagi. Idan alheri ka samu sai ka amfani da alheri ka sake samun wata fa'idansa. Ba wai in ka samu alheri ba kai ta tsalle kana juyi. Alheri wannan soko ne, a wannan ainihin samun dabba kenan. Daga nan ka ci ka koshi ka kwanta kuma ka yi bacci, ha bisa abu bai yi ba. In wuya ka faɗa cikin sa ya zama alheri, kai nazarin wannan wuyan yadda za ka samu fa'idan da za ka samu fa'ida da ita. Don haka a lahira a wuta babu bardu kwata-kwata na jin daɗi. La yadhuquna bardan fiha. Ai la yata'amuna fiha bardan, ba su ɗanɗanan wani sanyi ya barudu harrar sa'iri da zai sauƙaƙa musu zafin wannan wuta anhu. Hey yasa kowanne abu ka shiga ciki, idan ka shiga ciki ko da ba riba, ai malam ko ba riba ma je gona muna koyon abubuwa da yawa a ciki. Wasu abubuwan ba su fa'idan, ba su fahimtuwa sai da shi. Dole ta zama wata makaranta ce. Wala nauman babu bacci kuma. Duk daɗin baccin nan bacci ya ƙare. Kakka sake ka ci baccinka a duniya. Istabtatum biha. Saboda haka na zahabat sayi'at azhabtum tayyibatakum allati yawa kun tafiyar da daɗin ku kaf. Wannan baccin kakkasa ne ka bashi daɗi, ka bashi ainihin abin nan.
Za ka yi shi dai tsaka-tsaki. Sai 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 sai. Ga kusan duk 'yan masallaci sun iya fulatanci. Da sannu sannu ai da jin kalmar za ka gane. Wa kulla bardin lahu raha, duk wani sanyi da ka san akwai hutawa cikin sa, la yatadawwaqunahu fi tilkal aqabi fin nar. Kwata kwata ba su dandanan sa a wa'annan lokuta na cikin wuta. Wa amma zamharir, amma sanyin zamharir mai kankarantarwa, fa huwa bardun yunadawna bihi. Za a kira su shi fala yanfa'uhum. In an zo san mu bai amfana su. Falahum minhu min al'azabi ma Allahu a'lamu bihi. Suna da azaba da wannan sanyin, Allah kaɗai isan irin nau'in azaban. La yu'adhibu azabahu ahad. Wala sharaba, ba su da wani abin sha, ma yushrabu talazzuzan, abin da za a sha don jin daɗi, sai dai a sha na azaba. Illa wannan ma'anar lakin yashrabuna hamiman, za su sa tafasasshen ruwa. Za su sha tafashe. Ma'an haran, ruwa mai zafi wanda bai iya zama a ƙoƙon, bai iya zama a kwanon, tsalle yake yi a ce tosa a ciki. Gayatal harara shine hamim. Wa gasaka, da wani ba ce fate. Gaurayayye kazamta aka gauraya shi da shi bitta shadidi wa qura bitta khafifi. Ana karanta gasaƙan, ana karanta gasaka. Wannan gasa ma yasilu min sadidi ahlin nari, abun da ke kwararowa daga ruwan ‘yan wuta. ‘Yan wuta ɗin nan za a ɗoro masa ciwo su yi marurai. Ma a cikin wutan marurun ya fashe. Mazinata za su samu ciwon sanyin da irin wani ruwa zai dinga fita daga mazakutan mazinaci. Irin wani ruwa mai ɗoyi mara kyan gani zai dinga tutulowa daga ainihin farjin matuntakan mazinaciya. Mai ɗoyi, hatta za a azabtar da ‘yan wuta sai a buɗe wurin. Tun da haka ake sa su azuwajin azuwajin. Yankin ‘yan wuta, in ‘yan wuta suka dami masu ainihin azaba sai su buɗo musu wannan su fara wayyo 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 wayyo, wannan bala'i daga ina yake, ɗoyi zai kashe mu. Sai a rufe, sai kuma wani lokacin. To amma daga wannan mai GRN ne, daga wannan yankin, to nan ne ruwan nan na azaban zai dinga fitowa, ya fito ya taru a wani kwatami. Wannan kwatamin shine kuma idan wahala ta yi wahala ana neman abun sha, shi za a ɗiba a sha. Yadda ka san azaba a duniya na rashin ruwa kan sa mutum ya sha fitsarinsa. Mutum ya yi fitsari ya sha fitsarin saboda bala'i. To ai ka ku gobe kiyama mutum zai ga ba abun da zai sha sai ruwan kurji, ya sha wannan ruwan kurji. Ga zafi, la yusminu wa la yughni. Wannan fa inda mutum ka san abin da aka halitta ka da ka tausaya wa kanka. Ai sa mala'iku suke da suke a kusa da al'arshi suke suna kyarma suna tasbihi. Allah ce me na kyarma ka kuna tasbihi ga ku amintattu a wurina? Suka ce Allah, inda ɗan adam ya san abin da ka tanada na azaba da ya kimsa cikin daji ya mutu. Da baka taɓa cewa akwai wahala ba. Kiri-kiri sallah kan lokaci mata na mata gagara da adiri ba adiri a haɗa sallah. Amma ba a soke hira ba. Mutum yana da buƙata anguwar mai sai tafi abun shi bayan an haɗa sallah. Kana da buƙata a kawo sai ka tafi abunka. Sau da kama ya silu haka. Ai min sadidi alin nar fa innahum yadhuqunahu, wannan kam za su sha shi dole. Juzu bidhalika, an saka musu da wannan. 26 aya. Jaza'an wifaqa, sakayya ne wanda daidai da abin da suka aikata. Aljaza'u min jinsil amali. Hadha jaza'uhu. Ay muwafiqan li amalihim, yayi daidai da aikinsu. Ba taurin kai ne ba mutum ke ji da shi.
Fala dhanba a'azamu, babu zunubin da yafi girma min al-kufr irin kafirci. Ya kai nan wurin na ga yayi lif, yayi ƙasa, yayi yaushi. Ko ba kuwa? Ga sunan kuna kallon su. Wani ne zai taso daga wani wurin, ku kuma kuna zaune ba ku da amfani yana cikin ɗan adam. A cikin daga akwai wanda bai da amfani. Kaga mutumin da wani bacci a kusa da shi ka ga shi ba manta kai ba. Ai a duniya to kai baka da amfani al'umma Annabi Muhammadu. Kai ba wanda zaka taimaka. Fala dhanba a'zamu min al-kufr. Don babu zunubi da ifi taurin kai. Wala azaba a'zamu minan nar. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Saboda sun kasance ba sa tsoron hisabi. Kaga nan raja an fassara ta ne da lazimi. Duk wanda ke sa ran ainihin ya ƙwallafa ran akwai hisabi, to na tabbatar maka zai gyara. Saboda in kuwa fidda rai daga hisabi zai zaman shi, don haka ba sa tsoron hisabi. Tunda duk wanda ya raja zai ji tsoro. Kamar yadda za ce man kana yarju liqa'a rabbih, wanda duke tsoron saduwa da ubangijinsa zai aiki falyamal amalan saliha. Kaga na kace la yarjuna hisaba, bi ma'ana la yakhafuna hisaba li inkarihimul ba'th, saboda sun karyata tashi. Wa kadzabu bi ayatina kizzaba, sun karyata dokokin mu alqur'ani, sun yi biris da shi, kizzaban karyatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, alali dukan komai na ayyuka a duniya da lahira ahsaynahu mun lissafce shi, dabatnahu mun rubuce shi. Komai da ka sani abin da mutum ya tofa zai yi daga ran da ibalaga zuwa ran da zai mutu, an ƙirga dukkan komai, kuma za a zaunar da mutum ya yi bayani, ya yi bayani. Kitaba rubuce, ai kutuban, ai wannan sai dai kutubu ko a fil lawhil mahfuz linujaza alaihi, don mu saka masa akai. Wa min dhalika takdhibuhum bil qur'ani. Don haka babu wata magana, fadhuqu, kusha. فقال لهم في الآخرة عند وقوع العذاب ذوقوا جزاءكم فلن نزيدكم إلا عذابا. Ba mu da muku sai dai wuya akan wuya, fauka azabikum, sama da wuyan da kuke ciki. Aina za a haƙura kuma. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.